Kuma bana mu yi ƙoƙari mu ga cewa siyasa da za mu yi bana siyasa ce mai tsafta. Ba ruwanka da fati, ba ruwanka da me fati. Yin sak shi ya jefa mu cikin matsalar da har yau ban fita ba. A zamanin Buhari, haukan son Buhari ya rufe mana ido. Duk lokacin duk wanda ya fito a jam'iyyar, wace jam'iyya ce ma, APC ko, haka aka yi ta yin sak sak sak. Mutum ko ba a san halin su ba, kawai saboda Buhari a yi sak. Ai na ga kamar yanzu ka yi hankali, ko ba yi ba? Ba ruwanka. Yau mutum ko a jam'iyya mai zakara ya fito, in mutumin kirki ne, je ka dangwala masa, kana da hujja a wajen Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Kana da shi. Kuma har yanzu ba mu gama yin hankali ba. Idan yau Tinubu ne yake gana mana azaba a ƙasar nan, muna da Allah, yana da Allah, Allah mu ɗaya ne da shi. Haka ne? Akwai wani azzalimi a duniya nan da Allah bai kawar da shi ba? Don Allah, in Tinubu yana zalunci, duk zaluncin da yake yi zai yi irin zaluncin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi? Bar wannan da tsinewa Tinubu da kake yi, magana fa ta halaccin Wike, ni ka sani, da masa addu'an Allah ya sa ya shiru, ya dawo mutumin kirki, ya yi tausayin ƙasar da mutane, don Allah wanne ya fi yawa? Ka yi adalci, ai kana jina, tsakani da Allah muke magana. Da addu'an da kake yi wa Tinubu Allah ya shirye shi, yanzu kana ganin Tinubu ba zai shiru ba? Ka san akwai an yi waɗanda suka fi shi mugunta, ko sun yi addu'a, an yi addu'a, sun dawo mutanen kirki. A wannan duniyar muka rayu, haka ne ko ba ka ba ne? Kuma manzon Allah ne ya hana, ya ce idan kuna da shugaba yana zaluntan ku, kar ku masa addu'an tsinuwa, sai ya ƙara lalacewa, ya ƙara gana muku mai azabar fawqal azab. Shine gaskiyar magana guda ɗaya. Kuma malamai, mu ba malamai ba ne, mu ɗalibai ne. Duk malami ne zai hau kan mumbari yi ƙoƙari ya ja hankalin mutane akan a koma zuwa ga Allah, shine mafita. Amma siyasar bana sai Allah. Kowa ya bari ka ji, akwai waɗansu yanzu su sun laci takobi, ba fa ɗan tsan Allah ba ne a gaban su, wai dole wai sun hamɓarar da wannan gwamnatin APC, saboda suna ganin wanda yake kayin azzalumi ne. Su ba azzalumi ba ne, su sahabbai ne. Shine fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Yanzu ba haka ake kai ba, ana ta jin daɗi. Ai yanzu ko ta yaya sai mun kada shi, ko ta yaya. To in duk Najeriya an taru don a kada Tinubu, in Allah ya ce ba zai faɗi ba, zai faɗi ba. Ka sani ko ka sani ba? Kada kiyayya ta rufe maka ido ka manta da tauhidi tsakaninka da Allah. Kuma ko da yaushe ga mutane sun zo sun yi wani haɗuwa, wai za su yi wani, fara duba su. Ku yi haƙuri fa, ku yi haƙuri, kar ku ce ni lauyan Tinubu ne, ni gaskiya nake gaya muku. A Najeriya kaf, idan kana neman wanda ya maganganu akan Tinubu, zan je na 20 in ban zo na ɗaya ba, ko ba haka ba ne? Haka ne. To yanzu akwai wasu sun fito, wasu dole sun kada wannan gwamnatin, ba su jawo malamai a cikin tafiyar ba a yi addu'a, ba su buɗe kuɗin da suke ganin kuɗin zai kada Tinubu ba, a rabawa ko ina a ji sauƙi. Ina bari ku ji wani abu, ina sauƙin ne ake so a samu, ake so a hamɓarar da gwamnatin Tinubu. Haka ake lissafin abu ko? Wayanda suka fito yanzu suke so su hamɓarar da gwamnatin Tinubu ba su da arzikin da za su rage wa talakawa raɗaɗi? Ba su da shi? Suna da shi. Kuma dukkan su waye ne bai mulki ba aka kama lidoyin shi a cikin su gaba ɗaya? Waye bai ba? Muna raye nan kowa ya mulkin a ciki an gani. Me suka manta a mulkin suke so su koma yanzu? Me suka manta? Na? Me suka manta? Kuma za ka zo ka yi ta cika baki, za ka yi gyara, za ka kana hawa sai Allah jarabe ka. Don haka inda gaske suke yi wannan abun ne, to a fara gani a ƙasa wajen tausayawa ma talakawan tukuna. A fara gani a ƙasa. Duk da ba za a ce dukkan su babu wanda bai taɓa mulki a ga bai alheri ba, ko wanda suka yi a cikin su. To amma wannan hanyar da aka bullo da shi ba a bullo da hanyar kada Tinubu ba.
Ina gaya muku gaskiya, ba ɗauko hanyar ba ma. Ba a cikin kashi 100 a ɗaya ma ɗauki guda ɗaya, a ƙasashe 1000 ma ba ɗauki ɗaya ba. Ba addu'a, ba komawa da Allah. Kuna ganin iya siyasar ku da bakinku da kun haɗa kai shi zai hamɓare wannan gwamnatin, kun ɓata. A koma zuwa ga Allah shine babba. Goodluck Ebele Jonathan, an yi taruwan ƙiyayyensa a ƙasar nan ko ba yi ba? Da Allah wani iko da izza muka nuna wa Allah, ko kuma komawa muka yi ga Allah? Komawa muka yi zuwa ga Allah, har azumi an yi haka ne kuma haka ba ne? Allah ya karɓi addu'ar mu. To wannan.